Salamu alaikum. A Italiya, Papa Roma Francis ya yi kira ga duk ƙasashen duniya kan su taimakawa waɗanda cutar Ebola ta addaba. Kayan agaji sun isa garin Monrovia da ke Liberia da ƙungiyoyin agaji na Germany suka aiko domin yaƙi da cutar Ebola. A ƙasar Kenya kuma, lauyoyin da ke kare mutanen nan huɗu wanda ake tuhumar su kan alaƙa da kai hari kan kantunan Westgate sun ce an gana wa mutanen azaba a kurkuku. A can Libya kuma, an ƙona motoci bayan arangama da aka yi tsakanin mayaƙa masu kishin Islama da kuma waɗanda ake zargi magoya bayan Gaddafi a babban birnin ƙasar. Daga ƙarshe, a Tunisia, jam'iyyar Islama ta Ennahda ta bayyana kafuwarta kafin zaɓen 'yan majalisar da za a yi a watan gobe, wato na Oktoba. Salamu alaikum.